Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da saduwa a yau ranar Juma'a. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan kuma mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzonsa ne, sa'annan kuma bawansa ne. Bayan haka, ya ku yan uwa masu girma, mu kwana da sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi mana addinin Musulunci, ya sanya Musulunci ya zamanto shine shari'ar mu wanda za mu yi riko da shi daga nan duniya har lahira. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da biyayya sau da ƙafa ga wannan shari'ar da ya sanya mana. Kuma haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tabbatuwar shari'ar Musulunci da dawwamar addinin Musulunci da ɗaukakarsa da ɗaukakar darajojin waɗanda suke mabiya ga wannan addini na Musulunci. Allah ya sanya hakan a ƙarƙashin inuwoyin takubba, bi ma'ana a ƙarƙashin jihadi. Idan al'ummar musulmai suka tabbatar da jihadi, suka wanzar da jihadi, suka tsaya da jihadi, to a kullum addinin Musulunci zai ƙara ɗaukaka, kuma al'ummar Musulunci za su ci gaba da ɗaukaka. Amma muddin al'ummar musulmai suka zamanto matsorata, suka zamanto masu kasala, suka zaɓi duniya, suka ƙyamaci mutuwa, to wannan lokacin addinin Musulunci zai rinka samun koma baya, zai sauko ƙasa-ƙasa. Haka nan kuma biya ga wannan addinin za su koma su ne makaskanta. Allah ya tsare mu. Don haka addinin Musulunci bai tabbatuwa, haka nan addinin Musulunci ba zai iya yaɗuwa ba, ba zai samu ƙarfi ba sai ta hanyar jihadi. A duk ƙoƙarin da ake a yanzu a samu wanzuwar addinin Musulunci a cikin duniya, ana ta da'awa, ana shiga lungu da saƙo na duniya don a musuluntar da al'ummomi, hakan ba zai yi tasiri ba sai game da jihadi. Saboda ba ɗan adam da yake buƙatar bin addini wanda yake ƙasƙantaccen addini. Kowa yana buƙatar idan zai bi abu, ya bi abu wanda yake mai ɗaukaka. To a yayin da muke buƙatar ɗaukaka, sai mu tsaya kuma tsayin daka, mu ba da dukiyoyinmu, mu ba da rayukanmu, mu ba da lokutanmu, mu ba da duk abin da muka mallaka saboda mu samu wannan ɗaukaka ta duniya da lahira. Amma idan muka zauna ba ma buƙatar, ba mu ba da waɗannan ababe ba, to ba za a ba ta yadda addinin Musulunci zai ɗaukaka. Daga nan kuma duk wanda ka kira zuwa ga addininka zai ga wannan addinin bai da ɗaukaka. Mabiya wannan addinin ba su da kariya ga dukiyoyinsu, ba wanda zai ba su kariya a ginajensu, ba wanda zai ba su kariya a cikin iyalansu, kai haƙoƙinsu gaba ɗaya babu wanda zai ba su kariya. To za zai bi wannan addini? Ai kenan ya bi addini wanda yake na wahala. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To shi jihadi, abinda ake kiransa jihadi ababe guda huɗu ne. Bi ma'ana jihadi nau'uka ne guda huɗu, amma dukkansu guda huɗu nan manufarsu guda ɗaya. Menene manufar? Ita ce kawai a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Shi ne manufar nau'ukan jihadin nan guda huɗu gaba ɗayansu, don a bautawa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Sa'an nan bayan an bautawa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, ana buƙatar Ta'addanci a duniya. Ana buƙatar tunkuɗe sharri a duniya. Ana buƙatar tsare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Ana buƙatar kiyaye gaskiya da tabbatar da gaskiya a ban ƙasa. Ana buƙatar wanzar da adalci a duniya. Ana buƙatar a game duniya gaba ɗaya da alkhairi. Ana buƙatar a nuna falala da ɗaukaka na Allah da manzansa da kuma addinin Musulunci. Wa'annan ababe su ne manufofin nau'ukan jihadi na guda huɗu. Nau'i na farko daga cikin nau'ukan jihadi shine yaƙar Iblis. Yaƙar Iblis, kowannenmu ya tashi haikan mu yaƙi Iblis a cikin gidajenmu, mu yaƙi Iblis a cikin anguwanninmu, mu yaƙi Iblis a cikin ƙasashenmu, kai har sai mun kori Iblis ya bar duniya gaba ɗaya ya koma can bayan teku. Allah ya ba mu ikon yin haka. Ta hanyar tunkuɗe shubuhohin da Iblis yake kawo mana a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Mu ƙaurace wa dukkan abubuwan da Iblis ke ƙawata mana a duniyan nan, waɗanda suke alaƙa da saƙon Allah da ta'addanci da ɓarna. Mu ƙaurace wa waɗannan ababe ɗaiɗaikunmu da kuma a tarurrukanmu. Don Allah Maɗaukakin Sarki ce, kada mai ruɗi wanda yake shine Iblis ya ruɗe ku. Bi ma'ana, kada kowannenmu ya sake Iblis ya ruɗe shi a nan duniya. A wata ayar Allah ya maɗaukakin sarki yake cewa lallai shaiɗan maƙiyinku ne, maƙiyinku ne, sa'annan kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Bi ma'ana, a kullum mu tana da makamai yaƙan Iblis a kowane ɓangare na harkokin rayuwarmu, ya zamana idan Iblis ya zo ba zai samu gindin zama a cikin gidajenmu ba, a cikin harkokinmu na kasuwanci da mu'amalolin da muke yi a ko a ina. Allah sa mu gane. Jihadi na biyu shine yaƙan waɗanda suke munafukai. Babu waɗanda suka fi kawo illa a cikin addinin Musulunci sama da munafuki. Yaƙansu zai kasance ta hanyar a yaƙe su da makami, a yaƙe su da harshe, a yaƙe su da zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya ga abun ƙyama a cikin addinin Musulunci ya kawar da wannan al'amarin da hannunsa, bi ma'ana da ƙarfi da makami a kawar da wannan ɓarna. Idan ka ga ba za ka iya ba, kai ba shugaban ƙasa ba ne, kai ba gwamna ba ne, kai ba komai ba ne, ba ka da wani muƙami. An gane ko? Yawwa. To ka yi amfani da harshe, a yi wa'azi, a yi nasiha, a faɗakar. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka tarar da kanka a cikin zamanin 'yan ta'adda, su suke mulkan duniya, suna hana masu faɗan gaskiya faɗan gaskiya, suna hana malamai wa'azi, suna hana wato a yi addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan, ka kiyamaci wannan ɓarnan da zuciyarka. Idan ka kiyamaci ɓarnan da zuciyarka, shikenan ka kuɓuta, ka tsira a gaban Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tambaye ka game da waɗanda suke masu ɓarna ba, da waɗanda suka ƙi hana wannan ɓarnan ba, ba ruwanka, kai ka tsira. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da mu. Bi ma'ana, idan ka ga ana sabon Allah, kai kada a ganka a wannan gurin. Idan kana tinƙaho kana zagin shugaba bai hana ba, to abin da ke nuna cewa kai inda kai ne shugaba da za ka hana, kada a ganka a wannan gurin ɓarnan, kada a tarar da wannan ɓarnar a tare da kai. Amma baka iya hana kanka ba, ta ya kuma za ka shugabanci mutane ka hana su ɓarna? To a sai kai ma da ka samu wannan shugabancin, da ba za ka iya hana wannan ɓarnar ba. Shi yasa Annabi ya ce to a ƙaurace da zukata. Nau'i na uku shine jihadin kafirai da kuma waɗanda suke masu yaƙan Musulunci a bayyane da ma ɓoye.
Hakan zai kasance ta hanyar a yaƙe su da makami, a yaƙe su da dukiya, a yaƙe su da harshe, a yaƙe su kuma da zukata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku yaƙi mushrikai da dukiyoyinku, da rayukanku, da harshenku. A wannan nau'i na jihadi na yaƙan kafirai shine mafi girman jihadi saboda maslaha ta al'umma gaba ɗaya. Idan za a dubi maslaha ta al'umma gaba ɗaya, wato wajibi ne a girmama yaƙan waɗanda suke maƙiyan addinin Musulunci. Saboda me? Su waɗannan maƙiyan addinin Musulunci, idan ba ku ɗauke su maƙiya ba, to su suna nan sun ɗauke ku a matsayin ku na maƙiyansu. Ba ta yadda za a yi ababe guda biyu waɗanda suke masu faɗa da juna, sa'an nan a waye gari kai ka rungume su dukkansu guda biyu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ka rungumi guda ɗaya. Idan ka ɗau ɓangare guda, to dole ne ka yi gaba da wancan ɓangaren da mabiyan wancan ɓangaren gaba ɗaya. Don haka abin da zai faru shine za a yaƙe su ta ɓangaren dukiya. Kada a taɓa sakan musu mara ta yadda za su samu wadatar dukiya. Idan suka samu wadatar dukiya, to shikenan ƙarfinku ya ƙare. Mabiyan naku za su rinƙa sayan su ɗaya bayan ɗaya. Tun ana sayan matasan anguwanku, za a wayi gari ana sayan ‘ya'yanka a cikin gidanka. Saboda me? An buɗa masu ƙofofi, sun koma sun mallaki dukiya sama da ku. Kai ba ka da dukiya, shi abokin gabanka yana da dukiya, zai zo ya ba ɗanka ya kashe ka. Ya ka iya? Saboda ba ka da shi, kuma kai ka buɗa masa a cikin gidanka, a cikin ƙasarka, a yankinka. Ka ƙi taimaka wa ɗan uwanka ta hanyar ya samu ci gaba a harkokinsa, ka ɗauko wanda yake kafuri, ka taimaka masa ya samu ci gaba. Mutanenmu da yawa, za ka ga matasanmu ana neman ayyuka, an ƙi a ba su aiki, amma za ka ga an ɗauko karuwa an ba ta aiki. Ita kuma ta ɗauko ƙanwarta, ta ɗauko ɗan uwanta, ta ɗauko maƙwabcinta, ta kawo, duk ta samu musu aiki. A daidai lokacin da yake kai kuma ka kasa samun wa watakila ƙaninka, uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ka kasa samun masa aiki. A matsayinka na babba a guri, ka kasa kafa ‘yan uwanka. Su suna nan suna kawo, suna kakkafa ‘yan uwansu saboda lalaci irin na shugabanninmu, manyanmu musulmai. Allah sa mu gane. Za a yaƙe su, an gane ko? Ta hanyar harshe, ya zamana harshenmu kada a sa masa linzami akan abin da ya jibinci yaɗa addininmu. A kowane lungu da saƙo mu rinƙa yaɗa addini. Kada ka ɓoye addininka a matsayinka na musulmi saboda ka tarar da kanka a wani yanki wanda yake kai ba musulmi ba, ka ce za ka ji kunyan fitowa kai ka nuna kai musulmi. Wannan ragon shi ne, addinin Musulunci bai son rago. Mu yaƙe su da zukatanmu, ayyukansu da suke aikatawa abun ƙyama, ya zamana muna ƙyamatar wannan. Idan aka ganka a matsayinka na musulmi kana ƙyamatar ta'amuli da riba, ba ka rinƙa jin idan ka samu wannan ribar za ka karɓa ba. A'a, wato shi saɓon Allah, banda saɓon Allah da mutum ya yi misali na karɓar riba, to jin daɗin wannan ribar kaɗai shi ma wani nau'i ne na saɓo, saɓon nasa ya fi na karɓar riban ma girma. Da ma a ce za ka karɓi wannan riban kana jin takaicin karɓan wannan riban, to da yana da sauƙi. Amma mutum zai karɓi riba yana jin daɗin ya karɓi riba. To banda wannan shirin da kake da shi, gobe kuma za ka sake karɓa, kuma laifin ya fi ma na farin ciki da wannan riban da kuma karɓan wannan riban, saboda a shirye kake gobe kuma za ka sake karɓa. To haka nan duk nau'ukan da suke kawo mana na saɓon Allah, kamar yadda suka lalata mu a yau, matasanmu Kusan 70% gaba ɗaya an lalata su ta hanyar shaye-shaye. Yaushe za a tadda ka kai a matsayinka na matashi musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, amma kai ne ƙwaya, kai ne giya, kai ne shisha, kai ne, kai ne, kai ne, ga abubuwa nan na maye da yawa. Ina amfani? Yo, a duniyar nan da ake a yanzu, kana da hankalinka ma ya ka ƙare da duniyar, bare ka sha kayan maye ka fita hayyacinka. Me za ka iya taɓukawa? Wai kuma su ne muke sa ran a gobe za su zamanto shugabanninmu. Su ne za su taso su tara ƴan iska a duk inda za a yi zaɓe, a je a ƙwace akwati. A dole a tabbatar musu su ne suka ci zaɓe. Yaushe waɗannan mutanen za su iya amfana mu a ƙasashenmu? Wajibi ne mu yaƙi wannan ɗabi'a, mummunar ɗabi'an da 'yan ta'adda kafirai suka kawo mana a cikin duniyar mu ta musulmai. Haka nan yawan kuɗayi, mu yaƙi yawan kuɗayi, shine ya kawo mana yau sace-sace da garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da ire-irensu da za a tarar da mutane da yawa na musulmai a ciki wa'annan abubuwa a yau. Yawan kuɗayi, an nuna mana cewa duniya ita ce ƙololuwar abin da ya kamata mutum ya sa a gaba. To wannan aƙida ce ta kafirci. Wallahi musulmin kirki ya san duniya ba ita ce ƙololuwar buƙatar ɗan adam ba. Ƙololuwar buƙatar ɗan adam lahira. Duniya kayar banza ce. Idan ba kayar banza ba, in ka gina gida, ka sayi mota, ka yi aure, ka haifi ƴaƴa, idan ka mutu ka tattara su ka tafi da su. Allah sa mu gane. To da haka idan muka tsaya da irin wannan jihadi, za mu kawo wa al'ummar mu sauƙi. Amma muddin muka yi watsi da wannan jihadi, muka ce kowa ya tsaya da kansa kaɗai, to hakan tasirinsa yana da ƙaranci matuƙa. Allah ya sa mu gane. Abu na huɗu, jihadin rai. Mutum ya yaƙi ransa da son rai. Hakan zai kasance ne ta hanyar ka tarbiyyantar da kanka akan sanin addininka, addinin musulunci. Mutum ya nemi ilimin addinin musulunci a abubuwan da suka zamanto dole ya aikata su a rayuwarsa, da abubuwan da suka zama dole ya aikata su a addinance da makamantansu. Sa'an nan kuwa mu yi aiki da wannan ilimi na addinin musulunci da muka karanta. Sa'an nan mu sanar da wannan ilimi. Kun ga ababen nan guda uku, mun rasa su a yau. Neman ilimin ma ya zamanto alaƙaƙai. Wa'yanda suke masu hannu da shuni suna ganin ilimin addinin musulunci sai talaka. Talaka kuma ya koma yana ganin, ah, to tunda ilimin addinin musulunci shi yake gadar da talauci, me yasa ma zan nemi ilimin addinin musulunci? Gara na zauna da jahilci, kawai na nemi ilimin duniya. Ana ta faɗi tashi da ni a cikin duniya, shikenan. Illa iyaka in na samu kuɗi na gina masallaci, na gina islamiyya. Za ka ga ya gina masallaci, ya gina islamiyya, to amma ‘ya'yansa ba sa karatu. Islamiyyar gaskiya gina? Kana son wani ya yi karatu ya amfana, kai ba ka yi karatun ba, ɗanka ba yi karatun ba, to a sai ka raina abu. Sa'an nan mu sanya wa kawunanmu linzami game da son zukatanmu, mu yi yaƙi da son zukatanmu da kuma wato taurin kan zukatanmu, mu yaƙe su. Irin wannan ɓangare na jihadi, wato a ɓangaren ɗaiɗaikun mutane, shine mafi girman jihadi. Kowa ya iya yaƙan kansa, ya yaƙi son ransa, ya yaƙi zuciyarsa, to wannan shine abu mafi girma. Shi ya fi kuma daraja da ɗaukaka sama da ka ɗau makami ka je ka tinkari abokan gaba. A'a, ka tinkari zuciyarka. Idan ka yaƙi zuciyarka, ka ci galaba, to wallahi cin galaba akan abokin gaba abu ne mai sauƙi. Amma muddin ka kasa cin galaba akan zuciyarka, kana iya zuwa ka je ka kashe abokin gaban, shikenan ka dawo kai ɗin kana sabon Allah a cikin gidanka, ina amfani kashe shi?
Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan jihadi jihadul akbar, ya ce shine jihadi mafi girma, yaƙan son rai. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yake cewa ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu, ku yi taron dangi ku yaƙe su gaba ɗayansu kamar yadda su ma suke yaƙan ku gaba ɗayanku. Ai na sha gaya muku, shi kafiri ba ruwansa da kai ɗan Izala, ba ruwansa da kai ɗan ɗariƙa, ba ruwansa da kai ɗan Shi'a, ɗan Shaziliya, ɗan mene, ɗan mene, kai dai ba dai kana la ilaha illallah, kana shiga masallaci, kana sallah ba, to dukkanmu nau'i ɗaya suke kallon mu. To Allah Maɗaukakin Sarki ce mu maida su su ma gaba ɗaya, mu tattara su nau'i guda. Abokan gabanmu ne dukkansu, babu bambanci tsakanin wannan ƙungiya da wannan ƙungiya. Kuma Allah ya ce mu yaƙe su kamar yadda suke yaƙan mu. Allah Maɗaukakin Sarki ce an wajabta muku jihadi, amma shi jihadi sai ya zama abun ƙi a gare ku. To ku kwana da sanin cewa so da yawa za ku ƙyamaci abu, alhalin kuma wannan abun shine alkhairi a gare ku. So da yawa kuma za ku so abu, alhalin wannan abun sharri ne a gare ku. Allah shine mafi sani, ku ba ku sani ba. Zama a huta a gidan nan sharri ne a gare mu. Mu ji tsoron mutuwa sharri ne a gare mu. Yanzu kun ga da mutuwa ake ta mana barazana kullum. Da an san ba ma tsoron mutuwa, da ba za a rinka mana barazana da mutuwa ba. Mutuwa, Allah tsare mu. Don haka ‘yan uwa, addinin Musulunci addini ne na ilimi da aiki da jarumtaka da nuna kuma jajircewa. Addinin Musulunci addini ne na izza da buwaya, addini ne na ƙarfi da daraja, addini ne kuma na ijtihadi. A duk lokacin da musulmai suka koma suka nuna kasala, suka zauna suka ƙaurace wa jihadi, to sun ha'inci addinin Musulunci, sun saukar da addinin Musulunci masauki na ƙasƙanci da wulaƙanci. Da haka Allah subhanahu wataala sai ya gadar wa musulmai a yau tsoro, tsoro da kuma ƙasƙanci da wulaƙanci a nan duniya. Yau babu wanda yake wulaƙantacce a duniya sama da musulmi. Saboda me? Ya nuna yana tsoron mutuwa. Da haka a kullum sai a masa barazana da mutuwa, sai ya kwanta lif. A zo ana taka shi, ana taka addinin Musulunci, yana ji yana gani, bai isa yi komai ba, saboda an riga da an tsorata shi da mutuwa, shi yana tsoron mutuwa. A kwana a tashi kuma haka nan yana kwance, kuma a zo a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lallai ƙofofin aljanna suna ƙarƙashin inuwoyin takubba. Idan kana buƙatar ka shiga aljanna, to kada ka tsoraci mutuwa. In dai mutuwa za ta same ka akan addinin Musulunci, wallahi kada ka taɓa tsoron wannan mutuwa. Ya ku bayin Allah, lallai bawa yakan samu shiga aljanna ta hanyar yin jihadi, har ya samu ya shiga aljanna wanda take ita ce mafi ɗaukaka, ya samu daraja mai na can saman sama ta hanyar jihadi, bi ma'ana idan ya samu ya yi shahada. Sa'an nan kuma ya ku bayin Allah, mu san cewa ita shahada ita ce ƙololuwar buƙatar musulmi a nan rayuwarsa. In dai musulmin kirki ne, in dai musulmi ne wanda ya riko da addini, wanda ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya yadda da ranar tashi alƙiyama, to yana buƙatar ya yi mutuwar shahada. An gane ko? To da haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yalwata mana ƙofofin yin shahada. Kamar yadda ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun ga wanda ya mutu a cikin annoba, kun san abin da ake kiransa annoba? Duk wata cuta wanda za ta zo ta mamaye mutane a daidai wani lokaci, a ta neman wannan maganin wannan cutar a kasa samu, kafin a gano maganin wannan cutar ta halaka al'ummomi da yawa. A gane ko? Da wannan cutar takan mamaye mutane ne. Idan aka ce annoba, yakan mamaye mutane cikin kwana ɗaya, biyu, uku, sai kaga mutane dubbai sun mutu. To wannan shine ake kiransa annoba. Saboda kafin nan da sati da wata ana iya gano maganin wannan cutar. In dai cuta ce ta Allah, ta Annabi, to lalle za a samo maganin wannan cutar da zaran ta kullo da ɗan ƙanƙanin lokaci. Banda cuta ta yaudara wanda aka kawo mana a yanzu.
Wai wannan cutar za ta ci gaba da zama, za ka yi ta sau ɗaya, ka yi sau biyu, ka yi sau uku, ka yi sau har end. Bi ma'ana dai babu ranar ƙarewar wannan cutar. Za ka yi ka warke, ta sake dawowa. Za ka yi, to shi kenan, tunda ko haka ne, za mu zauna mu daina cin abinci kenan, za mu daina harkokinmu? Ba zai yiwu ba. A sai kenan sai mu sallamar wannan cutar. Haka addinin Musulunci ya karanta da mu. Idan cuta ta koma da irin wannan salon, sai mu canza mata salo, mu ma mu koma kawai mu bijire mata. Allah sa mu gane. To Annabi ya ce wanda ya mutu a cikin irin wannan annobar ya yi shahada. Wanda ciwon ciki ya rinjaye shi har ya mutu ya yi shahada. Wanda ya mutu a cikin ruwa, bi ma'ana ambaliyar ruwa, ko ya fada a cikin rijiya ko a cikin kogi, ya yi shahada. Haka nan wanda gini ya rubto kansa ya yi shahada. Haka nan wanda ya mutu a hanyar addinin Allah ya yi shahada. Wanda aka kashe shi don kare dukiyarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe don kare jininsa ya yi shahada. Wanda ma aka kashe don kare addininsa ya yi shahada. Wanda aka kashe don kare iyalinsa ya yi shahada. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa masu shahada. Allah ya ɗaukaka darajar mu. Allah ya ɗaukaka darajar addinin Musulunci. Wa'anda suke taimakawa addinin Musulunci a dare da rana, Allah subhanahu wataala ya taimaka musu. Wa'anda suke ƙoƙarin cutar da addinin Musulunci a dare da rana, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa su da abin da ya fi ƙarfin su. Allah ya haɗa su da talauci, Allah ya haɗa su da tashin hankali, Allah ya haɗa su da bala'o'i, Allah ya haɗa su da corona da Ebola da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Duk matsalolin da suka fi ƙarfin mu, Allah subhanahu wataala ya yi mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.